Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu na yau nuna muku yadda zaka gane wani application ne ya fi sha maka batir ɗin kan wayarka. Ma'ana wani application ne ya fi sha maka caji. Saboda su da dama zaka ga mutum yana amfani da wayarsa, amma me sai kaga kan cewa yana cewa irin batir ɗinsa ai baya riƙe caji, alhalin kuma shi ne da kansa yake wasu abubuwa wanda suke ja masa cajin. To sai ga mutum duk baya gane wa'annan abubuwan da yake, wanda shi ne yake sa cajin yake karewa, sai ya dinka danganta matsalar da batir ɗin wayarsa kamar ba shi da kyau. To wani lokacin yanda ka saba amfani da waya, idan ka ga aka san haka zaka iya cewa batir ɗinka ne yake da matsala. To amma me akwai abin da ya kamata a ce zaka iya dubawa ka gane kan cewa shin me kake yi akan wayarka, wani application kake amfani da shi yake sha maka wannan cajin akan wayarka. Saboda za ga duk mutumin da yake da wayar Android za ga yana yawan shige-shige, kamar za ga yana yawan shiga irin su Facebook ko WhatsApp ko Twitter ko kuma irin su YouTube da sauransu. Amma me za ka ga mutum bai san kan cewa wayannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suke sha maka caji ba. To darasin yau zan nuna muku yadda za ka gane wani application ne ya fi sha maka caji akan wayarka ta Android. To amma kafin na nuna maka, da Allah idan wannan shine bidiyon ka na farko akan wannan channel ɗin tawa, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda zaka gane wani application ne ya fi shan caji a wayarka ta Android. Abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin settings kamar yadda kuke gani haka, sai ka danna akai. Kana shigowa cikin settings haka, sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, ga guri nan da aka rubuta battery nan gurin, sai ka danna akan nan gurin. Kana dannawa zai maka haka. Yana yi maka haka, sai ka yiwo ƙasa. Ga guri nan da aka rubuta wannan battery usage, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan battery usage, sai ka jira. Yawwa, gashi nan. Kun gani yana budewa akan wayata ta Android. Kun gani gashi nan software, ma'ana manhajoji, su suka sha kaso 74 na batir ɗina a wayata. Amma me wani application ne ya fi shan caji a wayar? Shine WhatsApp. Na yi amfani da shi ya sha kaso 17.47 a yau kenan da na tashi. Ga abin da ya sha mun. Ga Google Chrome ta sha kaso 9. Duka dai sauran application kowanne da kasansa. Idan ka duba daga gefe, gashi nan kowanne da kasansa da yake sha maka caji a kai. Wannan ya sha kaza, wannan ya sha kaza, gashi nan dai. To wannan ne zaka gane, wannan ce hanyar da zaka gane wani application ne ya fi sha maka caji a wayarka ta Android. Wanda ka gani a sama wannan kenan, WhatsApp kenan, shine na farko. Kuma idan ka duba za ga lambar ta bambanta, duk ta fita sauran yawa. To daki daki yake bi, wannan yafi, wannan yafi na kasansa, haka zaka ta yi haka.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa da zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Shi wannan subscribe da kuka ji ina ta cewa a danna mun ba komai ba ne, yana ƙara mun ƙarfin gwiwa ne na ji ina so na ci gaba da saka muku sababbin bidiyo.